Na ɗaya dai, zan gode wa mutanen Bauchi da al'umman Bauchi da suka fito suka zaɓe shi. Don alal haƙiƙa dalilan da ya sa na goyi bayansa suna kamar haka. Na ɗaya, mutum ne mai amana. Kamar yadda muka sani, Allah ne sanadi, shi ne sanadi Janar Buhari masoyinmu ya samu nasara ya zama president na Najeriya. Inda bai ba shi goyon baya ba, ban yi tsammani da zai abin nan, sai dai wani kaddaran Ubangiji. To kaga yana da amana. Kuma mun riƙe shi, ya riƙe mu da amana, mu ma ya kamata lokacin da za mu riƙe shi da amana. Na biyu kuma, ya cancanta. Cancantan ko shine ganin aikin da ya yi a Lagos. Ni na san Lagos tun lokacin da na gama university 1981 or 80. 1990 ko? O 80 kai. To yanzu in ka je Lagos, ba abin da za ka raba shi da Jidda. Ba abin da ka raba shi da ƙasan Turai ba. Ko Madina da muke yawancin mutane mu suna zuwa Madina. To mutumin da ya yi wannan wa Lagos, ƙasanka Lagos, yau kusan duk wani ma'aikata da kake tsammani, yawancin kayan da muke ci, muke sha, rigan da muke sawa, duk a Lagos ake yin su. Allah ne sanadi, Bola Ahmed Tinubu shine sanadi. Kuma yana da wannan basira na wato gudanar da abubuwa, musamman ma gudanar da yadda zai sarrafa dukiya, kuma da ba zan yi kuskure da Hausa ba, sarrafa mutane. Yanda zai samo mutane, ya tsamo wannan, ya tsamo wannan, ya tsamo wannan, ya haɗa. Yanzu ka san kamar kana assembling mota ne, kana da vulcanizer ne, ga mai abin nan, ga makanikin wanda zai ɗaura wannan bolt ɗin, ga mai taimakawa. To ya iya haɗa irin wannan mutanen don a samu a yi aiki, aiki ya fito a gan shi a ƙasa. To kaga na biyu kenan. Na uku kuma, mai kishin ƙasa ne, wanda ake cewa patriotic. Mutum ne da yake son Najeriya. Mun gan shi lokacin da ake mulkin soja da yake fitowa ce a yi demokradiyya, a yi gaskiya, a yi demokradiyya, a yi gaskiya. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suke son demokradiyya. Demokradiyya kuma, kamar yadda kowa ya sani, wato yana tafiya da 'yancin kan ɗan adam, kuma a yi adalci wa ɗan adam. To ya nuna shi yana da adalci, adali ne. Kuma ya ƙware a tattalin arzikin ƙasa. To bugu da ƙari kuma an yi yarjejeniya, mu 'yan arewa yawancinmu musulmi ne, an ce a yi karɓa-karɓa. Kudu su karɓa, arewa su karɓa, kudu su karɓa, sai an zo lokacin mu ce mishi a'a. Ai ka ga ba mu riƙe amana ba. Yau shekara 8 ne zai yi. Don me yasa za ka ci amanansa? To ka ga wannan dalilan ne ya sa na jajirce kuma na karɓi amana, na taho Bauchin, na shiga lungu-lungu, sako-sako, na shiga cikin malamanmu, dattabanmu, ‘ya'yanmu, iyayenmu mata, na fahimtar da su. Na yi kusan wata 2 ina wannan aikin, mutane ba su sani ba. Kuma alhamdulillahi mun yi nasara. In ka duba kuri'an da ya samu a Bauchi ya fi kuri'an da aka samu a state ɗin da gwamnonin ma APC ne.